Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Firaministan Nijar ya karɓi ziyarar jami'in Italiya don ƙarfafa haɗin gwiwa. A ranar Alhamis 30 ga watan Oktoban shekara ta 2025, shugaban ƙasar Nijar ya jagoranci wani zama mai muhimmanci da tawagar Italiya ƙarƙashin jagorancin Yama Antonio Tajani, mataimakin shugaban majalisar ƙasa da ministan harkokin waje da haɗin kai na ƙasar Italiya. Taron ya mayar da hankali ne kan ƙarfafa dangantaka da haɗin gwiwa tsakanin Nijar da Italiya. A cikin tattaunawar, an yi musayar ra'ayi kan manyan batutuwa na haɗin kai, ciki har da yanayin tsaro a Sahel, haɗin gwiwar soja, damar haɗin gwiwa a fannonin noma, masana'antu da zuba jari. Bayan tattaunawar, wakilin Italiya ya tabbatar da muhimmancin Nijar ga ƙasarsa da kuma nufin gwamnatin Italiya ta zurfafa haɗin gwiwa bisa manufar samun riba mai ɗorewa ga ɓangarorin biyu. Yarjejeniyar tasu ta haɗa da sarrafa albarkatun ƙasa tare da ƙirƙirar ayyukan yi da kuma ƙarfafa ci gaban tattalin arzikin ƙasa, sai kuma taimakawa wajen yaƙi da ta'addanci a yankin. An bayyana cewa wannan ziyara ta kasance wata sabuwar alaƙar dangantakar Nijar da Italiya, wanda zai kasance ƙarƙashin girmamawa da haɗin kai da ƙarfafa zumunci. Taron ya gudana ne a gaban mambobin gwamnati, daraktocin ofishin shugaban ƙasa da kuma jakadan Italiya a Nijar da sauran baƙi da dama.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.